Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin wani bidiyo da Bello Turji ya saka ɗazu da safe, ya yi matuƙar tada hankalin al'umma, musamman ma na yankin Sokoto da Zamfara da kuma jihar Katsina. Kamar yadda za mu saka muku bidiyon a nan gaba, Bello Turji ya yi gargaɗi ga manoma da kuma al'ummar gari da malamai. A cikin bidiyon, Bello Turji ya ce ba ma su fara irin ayyukan da suke yi ba. Tabbas matsalar tsaro a yankinmu na arewacin Najeriya ya kamata a ce kowa ya tashi tsaye domin ganin ya bayar da gudunmawa wajen kawo wannan matsalar tsaron. Wannan matsalar tsaron da ake kallon kamar bata shafi wasu ba, to wallahi idan ba a kawo ƙarshen ta ba za ta mamaye yankinmu na arewacin Najeriya. Muna addu'ar kada haka ta faru. Ubangiji Allah, ka zaunar da yankinmu lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu zaman lafiya, ka haɗa kawunanmu. Amin summa amin. Ga dai bidiyon zan saka muku ku kalla, ku kuma bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan bidiyo na Bello Turji. Allah ya kiyaye, amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha ma Allahu, al'ummar duniya, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba duk duniya ta san kowa ne ne Muhammadu Bello Turji, da an ga postin da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah, muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha ma Allahu muna cikin ƙoshin lafiya, kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki, insha ma Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce, ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To insha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe mu wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku, ku ‘yan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, insha ma Allahu.